Auren su, auren su da wani sai wane.
Faiz, gaskiya ina jin tsoro saboda kai Samira ta zo garin nan.
Gaskiya ne, ni ma ina da irin wannan tunanin naki.
Gaskiya na tsorata sosai saboda za ta iya jan ra'ayinka ka sake komawa soyayyarta.
Zai yi wahala. Na san na so ta a baya, ta kuma yaudare ni. Ba a sa ran mumini a rami ɗaya sau biyu. Na fahimce ta. Zai yi wahala ta sake samun wani gurbi yanzu a cikin zuciyata. Bayan nan, abin da nake ƙara tuna miki shine akwai shinge da shamaki tsakanina da ita. Tana da aure. Ba kuma za ta taɓa samun abin da take nema daga gare ni ba a wannan lokaci.
Faiz, kuma rayuwa tana canjawa. Za ka iya kuma faɗawa soyayya saboda ka so ta a baya.
Na yarda da ke, rayuwa na canjawa kamar yadda ta canja a gare ni. Kuma ba zan ɓoye miki ba, da gaske ne na sake faɗawa soyayya. Amma soyayyar ki Fa'iza. Fa'iza, ina so ki kalle ni a matsayin ki na mai hankali. Idan kina magana da mutum, ki kalli ƙwayar idonsa. Za ki ji idan yana miki magana, za ki tabbatar da kalmar da take fitowa daga cikin zuciyarsa da wadda take fitowa daga iya harshensa da leɓɓan bakinsa. Zan yi amfani da wannan dama. Zan gaya miki ina son ki Fa'iza.
Na san kana so na, ni ma kuma ina son ka. Shi yasa ba na so na ga an raba ni da kai. Saboda yanzu kai ne farin ciki na. Shi yasa gabaki ɗaya na tsorata wallahi.
Insha Allah ba za ki ga haka ba. Duk da cewa ba auren so muka yi ba, amma kin tabbatar da cewa yanzu so ya mamaye mu. Za ki kwantar da hankalinki. Ina so gobe za mu bar garin nan. Amma kafin mu tafi, ina so mu biya da ke kanti ki siyayya saboda in kin koma gida a san cewa kin zo Kano.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya kai mu gobe.
Amin. Amma dai zan ƙara baki saƙo. Ina son ki Fa'iza.
Ni ma ina son ka.
Alhamdulillah.
Auren su, auren su abin biɗa ne. Auren su ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin ta ba.
To, kai ba mu hoto ba za ka ce min mu zauna?
To menene? Ai dai tafiya muka yi muka zo. Akwai gajiya, idan ma ni ban gaji ba ai ke mace ce. Ya kamata ki zauna ki huta. Kuma dai na san hoton ƙarshen ta ba tsaye za a yi shi ba.
Wannan gaskiya ne.
So nake yi duk wani abu na ƙara'i wanda ban yi shi ba lokacin saurayi da budurwa, to yanzu zan aiwatar da shi.
Wannan gaskiya ne. Amma Allah sa sun iya hoton.
Nan, Suleiman? Ba ƙarya. Ai maganar hoto sun iya ko ba su iya ba ma bata taso ba. Sai an ɗauka za ki gani. Duk sanda na zo Kano sai an yi min hoto a nan. Ran da muka fara zuwa nan da Samira, da cewa muka za a yi mata kala huɗu, amma da ta shigo Assalam. Ki haƙuri Fa'iza. Ki haƙuri. Bari in kira su su fara rufe.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Hello?
Assalamu alaikum. Na gane wace ce.
Faiz, ina so ka bani dama guda ɗaya, dama ta ƙarshe. Don Allah ka taimaka min na ganka.
Wai ke in tambaye ki, wai ke ba kya tsoron Allah ne? Me yasa da hankalinki kike nema ki mai da kanki jahila? Wannan ai hauka ne. To irin masifa ce wannan. Zan bai magani ki, bari in gaya miki. Ki daina kira na. Ba za ki dinga saka lambobi a wayar ki kira kira na ki kiran da wannan ki kiran da wancan. Haka kurum haka ake rayuwa?
Faiz, ka fa san kana so na, kuma shi ne dalilin da ya sa ni ma nake son ka.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Faiza, me ke damun ki?
Babu komai.
Ki daina faɗa haka. Fuska da yanayi ya tabbatar da abin da ke damun ki a cikin zuciyarki.
Labarin zuciya ta mai fuska ta kuma bayyana abin da zuciyarki take ciki a halin yanzu. Kuma ni ma ɗan tsawon zamana da ke na fahimci wasu abubuwa da yawa waɗanda suke munana miki da kuma waɗanda kike jin daɗin su. Na sani ke mace ce kamar kowa, kina da kishi. Ina ji a raina cewa ambaton sunan Samira da na yi shi ne ya ɓata miki rai har kawo yanzu ga shi ba ki dawo daidai ba. Fa'iza, ina so ki sani ba ina ambaton sunanta ne don ƙauna ko soyayya ba ko kuwa don bege. A'a, sabo ne. A labari sunanta yake zuwa, amma har ga Allah in ban da ke ba wani wanda nake maganarsa da ita a duniya. Saboda Allah ya riga ya yi min canji na alkhairi wanda ban taɓa tsammanin zan same shi ba kuma da ke. Saboda haka ki bani dama ki kuma taya ni da addu'a. Allah ya kawo lokacin da zan daina wannan saɓul da baka da zai dinga munana wa matar da take ta ƙoƙarin ta ga ta faranta min, ta tallafi rayuwata, ta mantar da ni. Kar ki manta, ke ce wadda kika buɗe min tagogi har da ƙofofi waɗanda a baya na rufe wa kaina da suke samar min da isasshen iskar da nake shaƙa nake numfashi. Na san ni da ke ba auren so ba ne, amma yanzu fa na tabbata aurena da ke auren so ne. Ki yi haƙuri ki bani dama.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ke ce alkhairina. Kin ga yanzu masu hoton nan za su iya zuwa su zo su ɗauki hoto. Idan suka zo suka tarar da ni da ke a haka aka ɗauki hoton, ai ba zai kyau ba. Kuma hoton nan shi muke so mu ɗauka mu nuna wa mahaifanki da ni ma nawa mahaifan su gane cewa muna cikin walwala da kwanciyar hankali da kuma soyayya. Ya za a gan mu a haka? A ce akwai aminci, akwai kulawa. Na tabbata da wani zai laɓe yanzu ya ɗauki hoton mu ni da ke. Duk wanda ya gani a duniya ba zai kalle mu a matsayin masoya ba.
Ba damuwa insha Allah su zo su ɗauka.
A haka?
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su,
Ai dama na gaya miki.
auren su abin bida ne.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu. Yanzu na ga dalilin da zai sa ki ce ba za mu bar garin nan a yau ba.
Ni fa ka daina min ihu, saboda nan ba garinmu ba ne. Wallahi sai in haɗa ka da 'yan sanda.
Wai har yanzu kina da bakin magana? So har yanzu baki yadda makamanki ba, kina da bakin da zaki buɗe ki ce zaki magana da duk da waɗannan abubuwan da nake kama ki da su. Hey, 'yan sanda da ke magana, wannan ba sabon abu ba ne. It's normal tsakanin miji da mata.
Samu matsala da ita ko kin kai ni ba zai tasiri ba.
Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai da.
Ai da ni za a yi. Haka nake so. To mu fara gwada style ɗin da za a yi kafin su zo kar su yi mana dariya su ɗauka mu ma irin old model ɗin nan kin gane ai. Kuma ai ba kamata mu ɗan gwada ɗan juya kaɗan. Da yi kyau. Ɗan murmushi ma. Haƙoransu na fito. Kake ba. Ma haka nake so. In ji ki wasai hoton mai zo ki kalkal da shi. Ko ba haka ba? Ba yi da
Wa alaikum salam, Anta Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta Amina, ko ya mutu ne kuke ɓoye mun? Na shiga uku, gashi ba na kusa balantana in zo in san halin da ake ciki. Shikenan, to ba damuwa.
Faiza, wane ne?
Ya Aminu ne suka yi hatsari. Ko ya mutu ne suke ɓoye mun?
Ki daina irin wannan tunanin dan Allah, Faiza. Ki yi haƙuri, ki ɗan nutsu, ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu dan Allah, ba na so ki damu kanki. Zan sa ki waya da su. Na ji me ake ciki. In ta kama da gudunmawar da zan iya bayarwa. Ko da asibiti ne, in sa a kai su inda ya kamata su samu kulawa. Gobe da safe zan mana booking jirgi. Da sassafe mu hau jirgin safe kawai mu koma Kano. Mu koma Abuja insha Allah. Ki yi haƙuri dan Allah, Faiza. Ba zan so in ga hawayenki ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Ɗauko jakarki mu tafi, ɗauki jakarki.
Auren so ake wata wiri abin fada. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komai ta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar Da halinta aka gano bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin bida ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum.
Faiz, na ji daɗin amsa kirana da kai cikin wannan lokacin.
Ni kuma ban ji daɗin wannan kiran da kika yi min ba. Kuma abin da ya sa na zo gurin ki a yanzu, na zo ne in kora miki kashedi na ƙarshe daga yau sai yau. Zan bar garin nan. Ba a nan ba, ko na koma gida kar ki sake bibiya ta. Dalili na shine ba.
Ba na so wannan son zuciyar taki ya janyo ya sanya waswasi a zuciyar matata. Kar ta ɗauka cewa yanda kike nima haka nake. Ba ni da wata alaƙa da ke, na gaya miki, na ƙara gaya miki, na sake maimaita miki. Ki daina bina, ki je ki rayuwarki.
Faiz, abin ba na haka ba ne. Dama ina so na faɗa maka cewa
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne.
Mun yi faɗa da Jamil. Shi ne dalilin da ya sa na kirawo ka, ya dake ni ya yi ta mari na. Da na yi niyyar in kai shi wajen 'yan sanda, amma sai na ga hakan bai dace ba saboda ina da kai. Kai kaɗai ne ɗan uwana, kai za ka ƙwata min 'yancina a wajensa, tunda a garin nan ban san kowa ba.
Ba zan iya ɗauka ba, mijinki ne. Ki kika san me kike masa, ki je ku daidaita. Magana ta gaskiya kenan. Ni garin ma barinsa zan yi. Don haka ki je ki san yadda za ki da mijinki. Tare kuka zo, tare za ku koma. Ki je ki daidaita da shi, amma ni ba na ciki, kar ki ƙara saka ni a ciki. Ba ni da wata alaƙa da ke ta kusa ko ta nesa a halin yanzu. Abin da ya haɗa ya riga ya raba. Don Allah ki ƙyale ni.
Faiz, ka yi haƙuri. Na san kai kaɗai ne ɗan uwana. Kai ne wanda kake faɗa min gaskiya a koda yaushe.
Gaskiya kike so? In dai gaskiya ce, in dai gaskiya kike da buƙata, a shirye nake da in baki shawarwari na gaskiya. Amma in wani abu kike nema akasin haka, to kar ki sake nema a gurina. Ba zan taɓa yin tarayya da ke a wannan son zuciyar naki ba. Yawwa. Amma gaskiya a shirye nake da in gaya miki ita. Na yarda da wannan tsarin. Yawwa, saboda haka ni kin ga ni zan tafiya ta. Ki je ki daidaita da ke da mijinki.
Faiz.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
Assalamu alaikum.
Gurbinta ba aka gano ta sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
So, auren su abin biɗa ne. Auren su ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin ta ba.
Subhanallah, sannu.
Ah, barka dai.
Sannu, ya jikin kuma?
Wallahi da sauƙi, alhamdulillah ya.
To Allah ya ba da afuwa.
Ai al'amura da sauƙi ma. Allah ya tsare, ka san shi idan Allah ya tsare abu to sai ga komai ya zo da sauƙi.
Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin amin.
Sannu yaya, ya jiki?
Jiki da sauƙi Fa'iza.
To Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin amin Fa'iza.
Allah sa ka fara.
Amin amin Fa'iza. Da fatan dai komai lafiya ko?
Lafiya ƙalau yaya.
To alhamdulillah, haka ake so ai.
To kin ga sai hankalin ki ya kwanta, kin ga ba yanda muke tunani ba ne. Ta damu sosai. Ba mu ma gama hutun da muka je Kano ɗin ba saboda yanayin jikin naka muka ce gwara mu taho. Duk abin da aka faɗa ba ta yarda, gani take kawai kamar ɓoye mata ake.
Ina nan alhamdulillah, ai abubuwa kaɗan ma ake ɗan jira ya ɗan ƙarasa warkewa sai a ci gaba da al'amura.
To kin dai gani hankalinki sai ya kwanta, kin ga dai gashi da ƙafarsa ya fito kuma gashi komai lafiya lau da bakinsa ya faɗa.
Ba kar ki damu, wannan ma kawai na zauna ne in ɗan ƙarasa.
Su Umma suna ciki ba?
Su Umma sun ɗan tafi ƙauye ne. Ana ɗan wani sha'ani ne shine suka tafi.
To amma ai har za su dawo yau ko?
A insha Allahu, har ma in ma za ta zauna har ma za su dawo insha Allahu. Kaga kafin nan ma
Ba matsala. So ina ganin abin da ya kamata, ni yanzu bari in je in kai mana kayan mu gida, mu ɗan kintsa, da yake ka san daga airport kai tsaye nan muka taho.
Wai dama kai tsaye kawai nan kuka taho kenan.
Sosai. Ai ban ma je gida ba gaskiya. In ya so alabashi idan su Umman sun dawo, sai na dawo sai mu gaisa kuma sai mu tafi da ita gida.
To shi kenan. To shi kenan ba matsala. Kafin nan ma in Allah ya yarda sun dawo.
To ba matsala. To na gode sosai.
Kenan ya Godiya nake.
Kafin na dawo. Allah ƙara lafiya.
Allah ya rufa asiri.
Allah ƙara lafiya.
Amin amin.
Faiza, shikenan kawai ba matsala.
Allah ya tsare.
A ai ta ɗan taka mana.
Sai na dawo. A'a ba komai ba komai.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
A ba matsala. Na'am.
Jamil, basirarka da tunaninka gabaki ɗaya na ga yanzu sun fara dishashewa. Ko dan zaman da kake da wannan matan naka?
Ko idan dai zama da mai tunani da basira yana ƙara basira. Ai ko Samira zamana da ita sai dai ya ƙara min tunani da basira. Saboda Samira gaskiya tana da tunani, tana da ƙwaƙwalwa.
To, abin da nake tunanin shi a can nesa yau shine na gan shi a cikin gidana? Kana yaban matarka a gabana?
To ai ke ce na ji kina maganan wani basira da waye. Yanzu fa bari in gaya miki halin da ake ciki fa, inda muke bi muke mu'amala da mutane na harkar kuɗi inda nake ɗan karɓa nake abun nan. Yanzu gaba ɗaya Samira duk ta bi ta tattoshe wannan makabar. Duk wani guri da ta san cewar zan je in yi mu'amala in karɓi kuɗi duk ta ɗan dakatar abubuwan da sun bi sun
A nemi mafita da wuri, saboda ka san ni ba zan iya rayuwa da talauci ba.
Kai. Shikenan. Akwai yiwuwar akwai abin da za mu yi dai insha Allah. Kar ki damu.
Gaskiya dai.
Auren so da wane sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Gaskiyar lamari, idan za ki zo gidan nan sau 100 ba za ki tadda su Umma ba.
Yaya, Anty Amina fa?
Ita ma Anty Amina, don na tura su sun tafi ƙauye.
Yaya, me yake faruwa?
Gaskiyar magana, matsalar dai da kika sanni da ita dai, ita ce har yanzu. Na shawo ne tafi ƙarfin kaina. Wannan laluran ma da kika gani a jikina, wasu ne suka ga ba za su iya yafewa ba, suka fanshi, suka jibge ni, suka yi mun duka har sai da suka tsaga mun ƙashi. Shi ya sa gwara ni kaɗai in tsaya in ji abin da nake ciki.
To yaya kuma suka bar ka kai kaɗai a gidan nan? Gashi ba ka da lafiya?
Gidan nan ma da kika gani, yanzu haka a gwanjo yake, sai da shi za a yi. Ragowar kuɗin in saka a aljihu ni ma in bi su ƙauye mu je mu zauna.
To yaya aka yi duk ban san wannan abubuwan ba, a ce har za a yi gwanjon gida?
Kina gidanki na aure, kina zama hankalinki kwance, bai kamata a ɗauki wannan zancen a je a kai miki shi har gida ba. Kin ga bai dace ba a ɗaga miki hankali. Shi ya sa gwara ni dai abin da ya shafa, tunda duk ni na jawo, in ji shi a jikina.
Yaya, ko ina gidana ya kamata ku sanar da ni.
Kuma ma ni Fa'iza, ina ganin kamar duka wannan abubuwan da suke faruwa da ni kamar alhakinki ne. Sabida na ɗauke ki na aurar da ke ga wanda ba kya so. Ki hasali ma auren biyan bashi na yi da ke. Gashi kuma duk da haka buƙata ta bata biya ba dai hankalina bai kwanta ba. Yau wannan daban, gobe wannan daban, jibi wannan daban, yanzu dai gashi dai a cikin halin da nake ciki.
Duk da haka na sani yaya, amma bai kamata ka ce wai wannan abun hakkin aurena da kai ba ne. Aurar da ni da kai ya riga ya zame min gata. Ba wanda zai so ya aurar da nashi ya zo yana cikin wahala. Amma alhamdulillahi, ka aurar da ni inda zan ji daɗi da farin ciki da walwala. Yanzu mijina duk duniya ba wacce yake ƙauna yake so kamar ni. Sai dai matsala ne guda ɗaya, matsalan tsohuwar matarsa. Har Kano ta bi mu, ta hana mu kwanciyar hankali da nutsuwa. To gaskiya wannan abun ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba.
Har in zancen da kika gaya min gaskiya ne, mijinki yana son ki kuma yana ƙaunar ki, to shi zai yi maganin wannan abun da kansa. Ba na so ki ɗauki wannan abun ki saka a cikin ranki, ki ɗauki damuwa ki sa a ranki har ya zo ya dame ki, ya haifar miki da wata cutar kuma ta daban. Saboda haka ina so Fa'iza ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda mijinki zai san yadda zai yi maganin wannan abubuwan da suke faruwa.
Insha Allahu yaya, zan kwantar da hankalina. Kuma in Allah da maganan gwanjon gidan nan, in Allah da ba za a yi shi ba. Kai kuma Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Amin amin. Na gode.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Abbas.
Ya ka gani?
A'a, to wannan ai ba sai an ba da amsa ba. Dama kyakkyawa ce. Ko? Amma kin san me? Idan kina tare da ni, shine kike cika kyau.
Me kake nufi yanzu idan baka nan bani da kyau?
Ba haka nake nufi ba. Dama kyakkyawa ce, amma idan tare da ni kin fi cika, cikamakin kyau yana tabbata tare da ke.
Yauwa, sai yanzu na ji magana.
To mu je, ni zan baki abincin da kaina.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ɗan halal. To gashi nan ma ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Auren so ake wata wuri abin faɗa. Duk yayin da samu tarbiyya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbin
Shigowa.
Barka ka dai. Ya jikin?
A jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Ya hanya kuma?
A gaskiya ban yi waya ba na dawo ba tare da na jinkirta ba. Daga zuwa na gida sai aka kira ni a waya. Muka haɗu da wasu mutane a ofis, sai na ji wani labari wanda na yi mamaki. A matsayina na wanda nake kamar ɗan gida a nan, ko in ce ma na zama, ya kamata ace an sanar da ni. Sai aka gaya min cewa wai ana nema na na zama ɗaya daga cikin waɗanda za a yi gwanjon wannan gidan ko zan siya. To alhamdulillah, gwara da aka fara biyowa ta kaina, kuma ni ne mutum na farko da aka fara tuntuɓa. Da haka na tambaye su menene abin da ake da buƙata, sun faɗa, kuma na riga na biya bashin da yake kanka. Yanzu haka gida ya tabbata naka.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Amin, amin.
Allah ya riƙo da hannunka.
Amin, amin.
Muna godiya.
Kuma akwai wasu gidaje na guda biyu sababbi suna nan a Kundila. Saboda haka za mu je za ku gani. Ina so su masu umma su je su zaɓa a ciki su zauna. Kaga ka huta, sai ka zama kai da matarka a nan. Idan kuma kai ma kaga kana da buƙata a can ɗin ne, to sai ku zauna wannan ɗin, kuma sai ka san yadda za ka yi da shi. Sannan kuma mu zauna da kai mu ɗan tattauna, mu ji sana'ar da ka fi iyawa, sai na ga ta ina zan iya taimakon ka a kai don a samu a fita daga wannan matsalar. Insha Allah.
To shi kenan. Godiya nake yi. Allah ya saka alkhairi ya Allah ya rufe asiri.
Abu na biyu kuma, kafin zuwa na nan, lokacin da muka tafi Kano wasu abubuwa sun faffaru, ita Fa'iza ta sani. Tsohuwar matata Samira ta yi ta bibiya ta. Har hakan ya sanya muka riƙa ɗan samun saɓani, saboda ka san akwai tsohuwar alaƙa tsakanina da ita, ga kuma 'ya a tsakani. To amma wani abun da suka riƙa faruwa na yi recording. Da haka yanzu na sanar da jami'an tsaro da hukumar Hisba, mun je an yi tsari, an yi doka, an yi mana tsakani da ita, wanda matuƙar ta ci gaba da bibiya ta, to akwai yiwuwar za a kama ta. Saboda haka iyayenta da mijinta duk sun san haka, kuma hukuma ta sani. Da haka babu wani sauran tarnaƙi. Alaƙa ta ƙare, mun yi a rubuce, ta sa hannu, ni ma na saka hannu. Iyalansu sun saka hannu, ni ma na sun sani. Ina so Fa'iza ta samu nutsuwa, ta san cewa babu wani abu. Yanzu mijinta nata ne, ba ta da sauran tarnaƙi ko damuwa ko tunanin wata.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Rasa kunya. Ko kunya ma wato babu.
Sannu yaya. Sannu yaya.
Allah ka samu dace.
Amin.
Za mu iya wato ainihin zabura.
To shi.
Masha Allah.
A sauka lafiya.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wata'ala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
Ai duba daga nan ka ba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi ai mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Bawan Allah, bawan Allah.
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan Allah. Bawan Allah.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Ka ƙi ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin maƙwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.